Muhammad Bello Sokoto, wanda ƙwararre ne a wannan lahiyar dabbobi, wanda za mu ji daga bakin Dakta. Mune ma barka da zuwa.
Jama'a, assalamu alaikum.
Malam, kamar yadda na faɗa a baya, shin me ake kira doki ko dawakai?
To, doki ɗaya ne daga cikin dabbobi waɗanda ya kasance suke da alaƙa ta kurkusa da ɗan adam. Kusan asalin dabbobi da yawansu daji ne mazaunarsu. Amma ɗan adam cikin hikimar da Allah ya bashi yakan kalli alfanu da kuma wasu ɗabi'u da ga wasu daga cikin dabbobin nan domin ya yi ƙoƙari ya zo da su kusa da shi domin ya ci amfanin wannan abubuwan da ke tattare da su waɗannan dabbobi. To kusan kaman shekara 3000 kamin haihuwar Annabi Isa, masana suka bayyana cewa a wannan lokacin ne ɗan adam ya yi domesticating doki, wato ya mai da shi gida domin kallon abubuwan da doki yake da su. Kusan hikima ta Ubangiji ya sa doki an yi shi dabba ce mai gaugawa sosai, wanda kasance yana iya gudu sosai, kuma dabba ce wadda yake mai ƙarfi sosai, wanda shi ma ya sa ɗan adam ya ga yana da buƙata da wannan. Kusan ko abu za a faɗi kila ƙarhin shi, sai ka ji an ce mai kimanin horsepower kaza, ƙarhin doki kaza, saboda wannan ƙarhin da doki yake da shi. Akwai hikimomi, wannan ƙarhin ya sa yana da wani abu da ake kira waton stay apparatus. Doki a tsaye shina iya yin bacci ba tare da ya kwanta ba, amma ya zan ya yi bacci, ya huta, ya daɗe tsaye, ya yi wannan jimirin na tsayi.
Wato ma'ana baccin shi shi bai faɗuwa kamar yadda ɗan adam.
Yana iya bacci a kwance kuma yana iya yi a tsaye, duk wanda ya zaɓa. To waɗannan hikimomin da a tattare da doki sun sa ɗan adam ya ji cewa lalle doki ya kasance kusa da shi. Dabba ce da ya kasance kuma tana tsawon rayuwa sosai. Aƙalla doki yakan shekara 25 zuwa 30 a duniya a raye. Sa'annan kuma dabba ce wadda ya kasance kuma tana yaɗuwa, duk da yake takan ɗauki waton gestation period nata, lokacin da take aje ciki, macen doki takan ɗauki kaman wata 11 zuwa shekara 1 kamin ta haihu idan ta samu ciki. Su waɗannan dabbobin dawakai dabbobi ne da akan same su ko'ina, ko waɗanne sasanni na duniya. Kuma hukumar abinci da aikin noma ta duniya, FAO, ta ƙididdiga cewa aƙalla akwai kimanin dawakai miliyan 60 a duniya, wanda ya kasance sun rarrabu ko'ina, saboda za ka ga kusan kowace nahiya ta duniya akwai wata buƙata wadda ya kasance take biya da ita wannan dabba ta doki. A gefen kuma alfanunta, wasu sukan ci har naman shi doki, wasu sukan sha madarat, tare da cewa a wasu yankuna ko kuma wasu addinai ba su aminta da hakan ba. Amma dai za ka ga ana amfani da shi wannan dokin ko madara ko nama. Akwai ƙididdiga ta yawan dawakai ma da ake yankawa a duniya a kowace shekara domin samun nama. Kuma akan yi amfani da fatar shi dokin domin a yi ko takalma ko jikkuna ko kuma wasu abubuwa na sawa. Ana amfani da gashin shi, kamfuna ma masu yin magunguna sukan yi amfani da wasu daga cikin sassan na doki, kamar ko fitsarin shi ko madarar shi ko kuma wasu abubuwa da ke fita daga jikin shi. To wannan dai a taƙaice shine bayani akan.
To Dr. Mubarak, idan mutum na son ya yi kiwon ita wagga halitta da aka ce ma doki, me na farko wanda zai soma?
To kusan shi dai doki, kamar yadda muka ce, dabba ce wadda ya kasance ɗan adam ya fahimci alfanunta, don haka yana ƙoƙarin ya yi kiwonta domin ganin cewa ya samu biyan buƙatar abin da yake so ga ita wannan dabba. Kiwon doki, babban abin da ake buƙata shine muhalli Da kuma abinci.
Na'am.
A tanadi muhallin da za a aje dokin nan, sannan kuma a samu wadataccen abincin da za a bashi, sannan kula da lahiya tai ta biyo.
Na'am.
Wanda nan idan muka yi maganar muhallin doki, doki yana buƙatar muhalli, wuri wanda ya kasance wuri ne wanda ya kasance waton ba mai kaushi ba sosai. Shi yasa za ka ga wuraren da ake aje dawakai za ka ga ana sa yashi. Saboda duk hikimar doki da babban abin da ake buƙata da shi shine a ƙafafun nan nashi.
Na'am.
Saboda haka idan ya kasance wuri mai kaushi ne, yana kawo matsala ga ko Kofattan ya kasance sun yayyanke, ko kuma ya kasance kila ya samu rauni ta hanyar kila abin nan wasan da shike yi a wannan wuri.
Kofattan nashi. Na'am. Wannan abin
Saboda haka akwai buƙatar ya zamanto a samu muhalli wanda ya kasance baya da duwatsu, baya da ƙayoyi, ya dai zamanto wuri ne wanda ya kasance waton smooth wuri inda za a aje shi.
Na'am.
Ana kula da zafin rana da kuma ruwan sama. Ruwan sama ba su cika yin illa gare shi ba, amma dai zafin rana na yi.
Masa illa.
Saboda haka akwai buƙatar ya zamanto wannan wurin ya kasance akwai rumfa wadda ya kasance za ta iya ba shi kariya daga tsananin zafin ranar. Ya zamanto yana da ita, yana iya zama a cikin wannan rumfa, kuma lokacin da yake buƙatar samun wannan zafin rana yana da inda yake iya fita.
Na'am.
Ya kasance waton yana da igiya mai tsawo da yana iya zama cikin rumfa, yana iya hita a waje. Zamani kuma yanzu ya bayar da za ka ga akan yi wurare na musamman, waton stables, wanda za ka ga kamar ɗakuna ne ma, wanda ɗakunan nan sun ƙunshi duk wani abu da ake buƙata, har air condition ake sawa da fankoki domin ya kasance Yauwa, kamar yadda suke yi Kula da muhimmancin da shi wannan dokin yake gare su.
Kamar dai yadda Turawan yamma ke ta ta'ammali da shi ta wannan sashi.
To nan dai mu nan namu yanki za ka ga aƙalla mahi ƙaramci dai a samar da irin wannan wurin ya kasance wuri wanda ya kasance mai laushi ne, ya kasance kuma akwai rumfa daidai gwargwado wadda za ta iya kare shi ga zafin rana.
Na'am.
To sai kuma gehen abinci. Doki dabba ce wadda ya kasance yana cin abinci daidai gwargwado. Saboda haka akwai buƙatar a tanadan mai ingantaccen abinci. Wannan abincin ya danganta daga me ake so a cimma dangane da shi wannan dokin, buƙatar da ake da shi ta dokin.
Ƙilan sukuwa ake son a yi da shi.
Ƙila dokin sukuwa ne, saboda haka akwai buƙatar ya zamanto an tanadan mishi abincin da ya kasance zai sa ƙashi ne ya yi ƙwari sosai domin ya iya ɗaukan wannan kwaramniyar ta sukuwa.
Guje-guje ɗin.
Don haka za ka ga akan ba da abinci kaman abin da ya shahi gero, masu zarafi sukan haɗa da alkama da ire-irensu domin ganin cewa an samu ƙashin shi ya yi ƙwari sosai. Akan ba shi haki kuma, ɗanyen haki da busasshe, wanda idan ɗanyen haki ne ya kamata ya zamanto an yi ƙoƙari an wanke shi domin ya zamanto ya tsira daga wasu abubuwa waɗanda ya kasance kan iya haddasa mishi cuta.
Na'am.
In na polo ne kuma, shi kuma akwai buƙatar ya zamanto a ba shi dusa. Kuma yanzu zamani ya sa akwai kamfuna waɗanda ka yin abinci na musamman, abincin doki wanda ya kasance abincin dokin sukuwa daban, abincin dokin polo daban. Ana yin shi wanda ya ƙunshi dukkanin sinadarai waɗanda ya kasance ake buƙata. Akwai kuma cushe wanda mutanen mu ka yi.
Shi na so in yi bayani.
Na'am, to shi ka ga cushe Daman idan ya kasance an lura da doki yana da kaman wata kasala ko kuma wata rama, ana son a zaburar da shi da wuri-wuri, Yauwa, to akan yi wannan cushen, a sa gero, a sa alkama, a sa wake, su haɗa da tafarnuwa da miyan kaɗi da kanumfari ire-iren, sai a haɗa duka a dake wuri ɗaya.
Wanda suke tura hannu a cikin bakin. A tada komaɗar shi da wuri.
Sai ya zan a mulmula shi, ana ƙoƙari a cusa mai domin a tada komaɗa tai, yauwa, domin a tada komaɗa tai da wuri-wuri.
Kamar yadda ake riƙe harshen nashi ana tura hannu cikin Na'am.
To kuma shi ma akwai abincika na zamani waɗanda ya kasance an yi su domin su biya wannan buƙatar wanda ya kasance cushe ka yi.
Maye gurbin To yanzu Dr. Mubarak, shin doki shi na da kashe-kashe?
Doki na da kashe-kashe da yawa.
Na'am.
Kusan kashe-kashen dawakai sun kai kusan kashi 350.
Na'am.
Waɗanda ya kasance suke bayyane.
Na'am.
Amma dai akwai abubuwa da yawa da aka kula da su na in za ka kula da wannan kashe-kashe.
Na'am.
Mukan kula da kamar mu ce local, namu 'yan gida kenan, 'yan arewa da kuma 'yan kamar Chadi haka, yauwa, Talon.
yankin
So su waɗannan su ne dawakanmu na gida, wanda 'yan arewan nan ana samun su kamar Najeriya da Nijar, Talon su kuma 'yan Chadi ne. Akwai kuma na waje, kamar irin 'yan Sudan, Sudanese, akwai Arabian, akwai Argentine, akwai 'yan South Africa, wanda dukkaninsu za ka ga daban-daban suke.
Na'am. Na'am.
Su waɗannan namu na arewa da su muka hi sabawa da su, ai su na Narambaɗa can ka magana, yake cewa sa akarara da gunya da juru, ya ce ba a gama su da ɗan Ya ce sa akawal, sa hurde, sa bidi ba a gama su da ɗan hilinge.
hilinge. Na'am.
Ya ce ko alshan bai kai awatai ba don ya samu jiki fari het.
Na'am.
To nan ya yi ƙoƙari na ya yi bayanin kamar Kaloli waɗanda ya kasance muna da su na 'yan arewa nan.
kaloli. Na'am.
Idan aka ce akawal, doki ne wanda ya kasance baƙi ƙirin, shi ake ce ma akawal.
Na'am.
Sa'an nan akwai kuma juru, wanda ya kasance shi kuma ja ne. Akwai kuma bidi, wanda ya kasance za ka gan shi mai wake-wake.
Na'am.
Akwai gunya, wanda shi kuma kamar jikin gold haka, kamar jikin zinari.
Na'am.
Akwai kuma wanda ya kasance waton suke ce mishi Yauwa, to shi kuma shi ake ce ma danda kenan.
wani mai racin fari.
Shi ne danda.
Eh, danda.
Wannan shi ake cewa danda, wanda ya kasance za ka gan shi yana da fari biyar.
Fari biyar nan da kai da
yauwa, a ƙafafuwan shi na baya, ƙafafuwan gaba da kuma ga goshin shi.
Na'am.
To akwai su dai daban-daban waɗanda ya kasance shi danda ɗin, ai shi ɗan hilinge da yake magana danda ne. Shi yasa yake cewa danda kai ka gudu, kai ka ji daɗin gudu. Don shi danda ne, shi yasa bai ambace shi ba, yauwa. Akwai kuma bikili.
Na'am.
Wanda bikili za ka ga kaman ja ne, yana da kaman abin ganga kwalli a cikin shi, ya ƙonu sosai.
Cement.
Yauwa. Akwai kuma wanda suke ce mishi hurde. Hurde shi kuma farin doki ne, yana da baƙi-baƙi ciki ne. Amma yau da gobe saboda yawan guga ana grooming ɗi ne, za ka ga yakan koma ya zama waton wannan baƙin ya cire, ya zama fari kenan.
Na'am.
To sai shi kuma alshan da ya ce ko alshan shi kuma doki ne wanda akwai farin doki, akwai kuma alshan.
Na'am.
To alshan shi ya fi fari, shi ne za ka gan shi fari tas sosai, yana walƙiyar fari. To shi ake ce ma alshan. To waɗannan dai kaman su ne kashe-kashe.
To masha Allah, Dr. Mubarak, ka ɗauko bayani.